Buhari ne alkhairin kawai. Tsabar soyayya akan Buhari an sha kwata. An yi birgima cikin kwata. Dan Najeriya saurin mantuwa ne da shi. Abin da ke haramun ne an halatta shi. A masallaci an sa waƙar Rarara saboda Buhari. Wallahi tallahi. Zu ayan da muka gani ran Lahadi a Najeriya ta ishi kowa wa'azi. Ba a taɓa ɗan siyasa a Najeriya kamar Buhari ba. Allah ji da rahama. Ba a taɓa mai farin jini kamar shi ba. In akwai kuma ka kawo. Ko su Sardauna ba su yi farin jinin Buhari ba. Haka ne ko ba haka ba? Idan ya shigo gari kowa ya san ya shigo. Ya yi farin jinin da ya wuce hankali. Da tsofaffi da yara da matasa da 'yan iska da malamai, kowa na son shi. Malami ya hau mimbarin Juma'a ya ce duk wanda ka je yana cewa Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi munafiki ne. Buhari ne alkhairin kawai. Tsabar soyayya. Ku fahimci wannan abin da kyau. Soyayya ce ta sake wannan magana. Idan ka ce Allah mana zaɓi, ya ce munafiki, ba ya son Buhari. Wannan addu'a an haramta ta a Najeriya. Haka da ko ba haka ba? A kan shi an yi tafiya da kafa tun daga Lagos har Abuja. Da kafa saboda ƙaunar Buhari. Akan Buhari an sha kwata. An yi birgima cikin kwata. Duk kun san wannan abu. Abin da ke haramun ne an halatta shi. A masallaci an sa waƙar Rarara saboda Buhari. Wallahi tallahi. Muka yi magana aka ce Buhari ake waƙa fa, to me laifi malam? Yanzu shi nasiha yake mi. Kun fahimci wannan abin da duka an yi wannan abun, yayi mulkin, yayi mulkin, ya gama, ya koma ga Allah. An tona ƙasa kuma an binne shi kenan. An kulle shafin shi. To wannan wallahi akwai wa'azi cikin wannan abu. Shi yasa ka bi duniya na a hankali. Ƙarshen tika tika tik mutuwa za ka yi. Duk abin da ka tara za ka tafi ne ka bar shi. Da ake tonon kabarin, talakawa ne suka tona. Babu ci protocol, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Kuma an binne ka, kowa ya watse, daga kai sai aikinka. Allah ta'ala ya gafarta mishi, ya gafarta iyayenmu da malamanmu. Sannan kuma akwai wani abu da tambihi dangane da kasan mutanenmu, duk muna rayuwa ne akan son zuciya, muna ajiye shari'a a gefe. Ya tabbata cikin hadisi, Annabi ya faɗa alaihi salatu wasalam ki duk wanda ya mulki zai zo ne ran tashin kiyama an ɗaure shi da sarƙa can hannu da ƙafa, ba wanda zai kunce shi sai abin da ya aikata. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan hadisi ne ba yadda ka iya da shi. Sannan abu na biyu, an zo an wuce da gawa a majalisin Annabi alaihi salatu wasalam, sahabbai suka dinga sukan wannan gawa, mutumin banza, an huta, ya mutu. Annabi bai hana su ba. Aka wuce da wani gawa kuma, ka Allah sarki, bawan Allah ya rasu, ka Allah jigan shi, bai hana su ba. Yace ku ne shaidun Allah ban kasa. Ya gaya sahabbai haka. To wannan ka gane cewar ka'ida mu a musulunci yafiya abu ne mai kyau ga duk wanda aka masa laifi, amma ba wajibi ba ne kuma. Idan mutum ya ki yafewa bai saba wa Allah ba, shari'a ne ta ce kare yafe in ya ga dama. Yau idan mutum ya rasu sai ka zo ka ce wallahi wani da ya rasu nan ina bin shi bashi 100,000, kuma ga shaidu, ga takarda, ga komai, a ce wani bashi da imani, ka duba, eh, mutum ya rasu, shi kuɗin shi ne dame shi, sai a fara zagi shi. While kuma shari'a ne ta ce nemi haƙƙin shi. Hatta gado Allah bai ci araba ba sai an biya bashi, ba inda Allah ya ce a yafe bashi. Yace min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn, tusuna biha aw dayn, yusa biha aw dayn, har aura dai guda huɗu. To shi yasa yafe bashi sai ka ga dama, in ka ga dama kar ka yafe, in ka ga dama ka yafe. Kun gane na abin da kyau? In ka ji wani ya ce ni ban yafe ba, kar ka ce bashi da imani, ƙyale shi ya tafasa ne kawai, disappointment ne. Kun fahimci wani abin da kyau? To waɗanda suka ce sun yafe, Allah saka musu da alkhairi. Wanda ya ce bai yafe ba yana da right a lallabe shi, bai kuma saba wa Allah ba. Duk wanda ya mulki, kai da Allah raba lafiya, musamman mulki irin na wannan ƙasa, musamman mulki irin na Najeriya. Shi yasa wani yake cewa wa qad ra'aytu muluka asrin ala la yabghi illa kullu bagi. Yace ni na ga masu mulki na zamunna daban-daban, na fahimci ba mai neman mulkin nan ma sai azzalumi kawai, ta da bala'in da ke cikin shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? To duk wanda ya mutu Allah ya gafarta mishi, shi ma Janar Buhari Allah mishi rahama, Allah ta'ala kuma ya ba mu shugabanni na gari.